Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Ina yi wa 'yan uwa fatan alkhairi, ina fatan mun yini lafiya. Ina son ɗan tsokaci ne akan wannan maganan fyaɗe ɗin nan da ake yi da illan fyaɗe. A gaskiya abin yana yawa, kuma ya kamata a ce iyaye sun tashi tsaye akan 'ya'yansu domin a samu a kula da tarbiyyar 'ya'ya yanda ya kamata, kuma ba wai 'ya'ya mata ba. Magana za mu yi akan 'ya'ya maza. Ko aure mace ta yi, ko aure za a yi, za ku je ana cewa mace ki bi mijinki ku zauna lafiya, yi na yi bari na bari da sauransu. Ba a zama da ɗa namiji a yi mai faɗa a ce masa kai ya yi kaza bai kamata ba, ya yi tarbiyya, ya yi kaza, shi ma 'ya'yansa in ya haife su su ma ya yi musu tarbiyyar da ya kamata.
Kada su kakkama mutane.
Ba a yi. Dan Allah dan Annabi iyaye, ina tunanin lokaci ya yi yanzu da ya kamata su ma mazan a dinga ba su tarbiyyar irin wanda ake ba wa mata. Ya kamata da zarar an haifi ɗa namiji ya kai lokacin da ya fara jin magana, lokacin da ya fara kwaikwayon abubuwan da iyayensa suke yi. Abubuwan da iyayensa suke yi, ya kamata a nuna masa cewa ok, in mace tana wanka haramun ne ka dinga leƙa mace. In kana ɗakin mama ta fito daga wanka, ko ƙannenka ko yayyinka mata sun fito daga wanka, ka fita daga ɗakin nan don ka mutunta su, ka daraja su. In mace tana bacci, kaka ce ta yi bacci irin ta yi wawan baccin nan, kaka kalle ta, kaka kalli jikinta, kaka kalli yanayin yadda ta yi bacci. In mace tana tafiya a kan hanya, in ta sa kaya mara kyau ko ta sa matsatstsun kaya, ka kaskantar da kanka ƙasa, kaka ɗaga kanka sama ka kalle ta har ma ka yi sha'awarta. Domin duk wannan abubuwan, sorry, wani yaro ne ya faɗi a kwata. Domin duk wannan abubuwan suna haramun ne a addinin Musulunci, kuma addini bai yarda da hakan ba. Kar a ce masa cewa in ya ga mace ta sa ƙananan kaya ko short ka kalla domin ai ba kai ka sa ta ba. No. Dan Allah da Annabi a daina, I don't know, ba wai iyaye ne suke koya musu ba, amma dole ne mu ɗauki hankalinsu daga irin wannan yanayin da irin wannan tunanin na cewa dan mace ta sa ƙananan kaya, that means laifinta ne duk abin da kai mata. Kai addini ya yarda ka kalle ta in the first place? Akwai macen da mu musulmai alhamdulillahi, ko mun kayan da za mu sa, ko mun kankanta mayafi za mu sa a jikinmu, in hijabu ne, mata nawa ne aka wa fyaɗe da hijabi a jikinsu? Ƙananan yaran da suke sa pampers da ba su ma san me mama ko me baba ba da aka wa fyaɗe, me laifinsu? Me laifinsu? Me za a ce ya kai, me sha'awan da yake a jikinsu har namiji ya ɗauka ya je fyaɗe, ya yi lalata da su? Yarinyar she's just 2 months old, namiji ya yi fyaɗe da ita. Kai, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ba ce duk maza ba, gaskiya tsakani da Allah akwai mazan da suna da mutunci, suna da kirki. Kuma wallahi, wallahi, wallahi 60 to 65% ɗin matan duniya gabaki ɗaya sun taɓa fuskantar sexual abuse. Ƙwarai da gaske. Duk macen da ta taɓa shiga motar haya ta taɓa fuskantar sexual abuse. Duk macen da take shiga kasuwa ta taɓa fuskantar sexual abuse. Domin wallahi, wallahi akwai mazan da suke shiga kasuwa ba don su yi siyayya ba, a'a, suna shiga kasuwa ne kawai domin su shafa jikinsu a jikin mata a lokacin da ake cunkoso, irin lokacin sallah ɗin nan, irin lokacin da irin kamar lockdown nan, in lokacin da ake buɗe lockdown, tun da kwana ɗaya da kwana biyu ake buɗe lockdown, mata suna yawa, suna so su yi so su shiga kasuwa su yi siyayya. Wallahi akwai mazan da kawai shiga kasuwa suke yi ba don komai ba, domin kawai su ɗauki jikinsu su shafe shi a jikin mace. Kuma in namiji ya san cewa mace ce a bayan shi kuma akwai cunkoso, wallahi ba zai yi moving ba. Tsayawa zai yi har sai kin matso kin danne shi, sannan kuma sai ya tsaya yana jin daɗi. Wallahi tallahi wutanku daban yake. Wallahi maza masu irin wannan halin, mazan nan suna da yawa a kasuwa. Wallahi shi yasa in zan je kasuwa, abin da nake yi in zan je kasuwa, Jakata nake ɗauka, in rungumi jakata haka. In kuma na ga mutane sun yawa a bayana, sai in ɗauki jakata. Mu mata muna shan wahala a duniya. Wallahi mu mata muna kuma, wallahi ba a ko ina ake wannan abin ba. Wallahi a Afirka aka fi yin wannan abin. Wallahi a Afirka, don da a Turai ne, yau mace ta fito ta ce wani ɗin ya yi min kaza, wallahi tashi tsaye za a yi mata. Za a taya ta tashi tsaye a kwato mata haƙƙinta a nan take. Ba zan taɓa manta ba, lokacin ina ƙarama, ina kamar, ban san ya wani shekaru ne da ni ba, amma da wayona a lokacin. Akwai wata cousin ɗita, mun ji za mu je Ƙofar Kabuga, lokacin ba koma Ƙofar Kabuga da zama ba. Wallahi akwai wani mutum da ke zama kusa da cousin ɗita, irin sai ya dinga danne ta, yana irin matso jikin shi zuwa jikinta. Kawai sai ta yi magana, wallahi da ta yi magana ta ce, "Malam, da Allah ka matsa, kana taɓa ni, kana matso jikinka zuwa jikina." Kawai sai aka fita, "'Yan ƙyale su, 'yan iska ne, sharri suka yi masa. Ya za ku kalli mutumin nan da babbar riga a jikin shi da menene, ku mai sharri, ku ce wai yana matso kusa da ku? In bai matso kusa da ku ba, ina zai matso? Ba mota haya bane ba." Ban taɓa manta da wannan abin a rayuwata. Wallahi cousin ɗina kwana ta yi tana kuka because she knows what she felt. She knows what she felt a lokacin nan, amma kuma sun ƙi su yadda da ita. Instead a yi mai magana, a yi mai faɗa, wallahi ita suke zagi. Ita ake zagi, ita ake cewa wai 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 sharri ta yi mai. Ya za a yi mace wacce ta iya fitowa ma ta fito ta ce an yi mata, kuma a ce ta ce sharri ne? Wanda in aka yi din ba shi ake zagi ba, ba shi ne yake shiga wani hali ba. Mu mata, ita da take macen, ita ce take shiga wani hali, ita take shiga wani yanayi. Mu mun san abin da idonmu yake gani, kuma mun san abin da muke fuskanta. Kuma sexual abuse ɗin nan kullum cikin fuskantar ta muke. Ko kallo ka yi kalli mace, mace tana tafiyan ta rimi rimi, ka kalle ta cikin sha'awa, wallahi tallahi ka yi mata sexual abuse. So don haka lalle lalle mu mata mu ci gaba da addu'a, kuma Ubangiji Allah ya shiga zuciyar wa'annan mazan. Ubangiji Allah ya kare mu, Allah ya sa kuma mu gama da duniya lafiya. Matan da 'ya'ya ƙananan matan yara da suke gida da iyayensu maza suke ɓata musu rayuwa, suke sa musu hannu a gaba, ko suke, ya zan ce, I don't know how to say it in Hausa, the actual, suke abu mara kyau da su. Don Allah da Annabi ku nemi police station mafi kusa da ku, ku je ku gaya musu halin da kuke fuskanta. Domin muna lockdown, a lot of, akwai patient ɗin da nake kula da, wata yarinya da nake biya mata kuɗin school fees, nake mata komai da komai na rayuwa. Wallahi babanta sai da yayi 4 years yana fyaɗe da ita. Ranar da mamanta ta gansu ido da ido, a ranar a nan take maman ta faɗi ta mutu. A nan take maman ta faɗi ta mutu. Kuma ina ji na taɓa posta case ɗinta a Instagram page ina. So ba wai babu, kan mutum ya ce wai ya za yi uba, wallahi uba. Cousins suna zama gida ɗaya, suna namiji cousins yana ɓata mace cousin ɗin shi, yaya yana ɓata rayuwar ƙanwarsa, maƙoci yana ɓata rayuwar 'yar gidan maƙociyarsa. To duk wannan cases ɗin in ya fito, ko police ba za su fito su nuna hoton 'yarku ba ko su gaya duniya cewa 'ya'yan gidan wance, dan Allah ku tafi police station mafi kusa ce da ku, ku je ku kai ƙara. Ku je ku kai ƙara, ku gaya wa police halin da kuke ciki ko halin da 'ya'yanku suke ciki, a bi muku haƙƙinku. Kuma insha Allah za mu ci gaba da wayarwa da kai, kuma insha Allah za mu ci gaba da roƙon gwamnati har za su ji mu, a sa hukuncin kisa ga duk namijin da aka samu ya yi ba daidai ba. Amma kuma za mu so kuma gwamnati su yi bincike, don akwai macen da za ta iya zuwa ta yi wa namiji sharri tsakani fa da Allah. Akwai macen za ta iya zuwa ta namiji sharri, maybe sun yi faɗa ko sun ɗan samu ɗan matsala, ta tashi ta yi mai sharri ta ce ya yi fyaɗe da ita ko wani abu. A yi bincike, in har bincike ya nuna cewa wannan abin da gaske ne, gwamnati su taimaka su ba da dokan cewa kawai a kashe duk wanda ya yi wa mace fyaɗe, kawai a kashe ta. Allah ya sa kuma mu gane, Allah ya sa mu dace, kuma Allah ya kare mu, ya kare 'ya'yanmu, ya sa mu gama da duniya lafiya. Amin.